Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah bani so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Matsowa Saba ta yi kusa da Nadiya Antimami, sai lokacin ne ta fahimci halin naƙudar take ciki. Da sauri ta kama ta ta miƙar da ita tsaye. Suka fito bakin titi tana faɗin, "Jaroban can, ashe ma naƙuda take yi ita. Ni ko dai yasin ba zan iya bayar da 'yan kuɗi na na kai ki wata asibiti ba wallahi. Taimako ɗaya zan miki shine na kai ki gidana na jiƙa miki dauri ki sha. Wataƙila ko kya dace ki rabu da shegen cikin nan lafiya ma." Duk da Nadiya Antimami na cikin ciwo, amma jin ta kira cikinta da shege ba ƙaramin ɓaci ranta yayi ba. Dan ta ji zafin maganar sosai, babu yanda za ta yi ne kawai da ita, ta kanta kawai take yi a lokacin. Nishi take yi tana daddafe mara da tare da yin salati, dan yau kam ta ƙara ganin rayuwar duniya ganin idanta. Ashe na zaune bai ga gari ba, in ji 'yan magana. Da kira Sabe ta samu ta tsaida musu keke napep suka hau. Dan duk wanda ta tsayar baya tsayawa, shi ma wannan ɗin sai da ya caje ta akan ₦500 zai kai ta. Aiko suna tafiya tana ta mitar masu abin hawan sana'a ba su da tausayi. Duniya kawai suka sa a gaba da nema, ba wai taimakon bayan Allah ba. A haka har suka iso, shi dai mai napep bai ce mata komai ba, ya karɓi kuɗinsa ya ƙara gaba. Da ƙyar ta samu ta shigar da Nadiya Antimami cikin gidan nata. Ta maido ƙofar ta rufe da kuba. Kwantar da ita ta tsakar ɗakin da ko ledar ƙasa babu, sannan ta je ta haɗo mata itatuwa ta jiƙa mata ta kawo mata. Nan ta yi ta ɗarka mata jike-jiken, kankace me tuni ciwo ya ida rikicewa Nadiya Antimami. Ita kuwa Asabe sai aikin danna cikin Nadiya Antimami take yi da hannuwanta bibbiyu har tana cije baki. Waya cewar ta ta yi ta haihu ko ta huta ita ma ta huta. Haka suka yi ta abu guda har aka yi asuba haihuwar bata taho gaba ɗayanta ba. Har sai da safe kusan ƙarfe 6:26. Lokacin Nadiya Antimami ta kai matuƙar galabaita, dukkan wani ƙarfinta ya tafi gaba ɗayansa. Wannan karan kam da Allah ya kawo haihuwar, wani dogon nishi Nadiya Antimami ta yi ba ta dawo da shi ba face sai da kan jaririyar ya turo gaba ɗayansa, ya yo waje, gangar jikin ma ta biyo bayansa. Nan Asabe ko ta sa hannu kai tsaye ta ƙarasa janyo yarinyar. Wata doguwar ajiyar zuciya Nadiya Antimami ta yi tare da komawa ta yi laƙafa ƙasa tana ajiyar zuciya gami da hamdala. Banda ɗagar zufa babu abin da jikinta ke yi. Kukan jinjirar kuwa tuni ya cika ɗakin. Sai da ta yanke mata cibin bayan uwa ta faɗo sanan ta ce, "Sannu Nadiya, kin ci ƙuba kan ba kaɗan ba. Dan kin gurza gaskiya, kina bakin aiki tun jiya sai yanzu ne aka sauka. Wata haihuwar da sauƙi dai, amma dai taki kam da kundin bala ta taho. Bari na je dai na ɗaura muku ruwan wanka a murhu. Ga sanyi ma ina ji wallahi. Kai, lokacin hunturu dodona ne, wallahi mugun takura nake yi. Gara mu yi ta sambaɗar zafi da na ji ɗarin nan ni dai." Haka ta fita tana ta surutunta tana faɗin ba gaira ba sabar ta jawo wa kanta aiki. Ido kawai Nadiya Antimami ta sanya wa jinjirar bayan fitar Asabe, waje ta fara kiranta da ainihin sunanta wato Salma. Murmushi kawai take yi, san diyar ta tana ratsa ta, domin ko babu komai samun jinjirar ya ɗan rage mata kewar almustafanta. Sai dai duk yadda take ƙurewa jaririyar kallo ta rasa tantance shin ita da mahaifinta Almustafa shin wa Salma ta biyo, ta kasa ganowa. Sai dai ta ga wata alama ta tawadar Allah baka a gefen wuyan jaririyar, wacce ita ma Antimami na da irin ta nata wuyan. Limshe ido ta yi tana karanta mata kiran sallah a kunnen dama, iƙama kuma a kunnen hagu, kamar yadda manzo ya yi umarni a yi wa jinjira da zarar an haife ta. Babu jimawa Asabe ta kai ruwan zafin Nadiya Antimami kewaye, sannan ta shigo da wasu a ɗakin cikin robar nan ta wankan jarirai. Sai da suka je har ban ɗakin da Nadiya Antimami ta nunnuna mata yadda za ta yi wankan jegon, sannan ta ajiye mata wasu kaya da ta ɗauko mata daga cikin nata kayan kala ɗaya. Wata jira tamfa ce mai ratsin fararen ganye a jiki. A sannan ne ta baro ban ɗakin ta dawo ɗaki tana yi wa jinjirar wanka, wadda ita abin har mamaki ya bata, ganin yadda jaririyar tunda ta yi kukanta na farkon zuwa duniya bata ƙara yi ba, ta yi shiru abinta tana rarumar hannu cikin baki, ga alama za ta yi haƙuri yarinyar kam, amma za ta yi wa uwar kururin shan nono kam. Kallon jaririyar take tana yaba kyawunta, a fili take faɗin, "Wannan ya tabarakallah masha Allah, kamar haihuwar Larabawa ko Indiyawa." Ta ce, "Ai ko dan ke na riƙe uwarki a gidan nan, saboda idan kika girma na san kyawun nan naki ba wai na ƙananan mutane ba ne. Kuɗi zan ta ja da ke kyakkyawar yarinya mai albarka." Tana yi tana mata wasa, haka har ta gama yi mata wankan ta gasa mata cibi. Sannan ta sa mata wata rigar yara, tsohuwar ajiya ce ma ta nemo ta.
Ajiye jinjirar ta yi ta fito waje tana iza wutar ɗumaman tuwon da ta ɗaura, sai ta jin motsin Nadiya Antimami ta fito daga cikin banɗakin. Juyowa Asabe ta yi da nufin magana, kawai sai ta kasa. Cikin tsantsar mamaki take kallon Nadiya Antimami, wacce ta gane ta da ƙyar, a ranta take faɗin, "Jaroban can kai. Dama haka Nadiya take da kyau, amma da ta ɓoye shi ban sani ba, kullum fuskar ta cikin gawayi." Da yake dama ita Antimami zaman da ta yi a kasuwa kullum sai ta daka gawayi ta murje fuskar ta da shi, ta koma baƙiƙirin, ba ka iya ganin komai sai hasken ƙwayar idanuwanta, don ita a nufinta kada ta game da idon sani su maida ta gida Abuja, tunda yanzu ta fahimci a Kaduna take zaune. Don zaman da ta yi a kasuwar ne ta ji ana yawan faɗin garin da garin Kaduna. Haka Asabe ta yi ta kallonta har ta ga shigar ta ɗaki, sannan ta saki ajiyar zuciya. Zuciyarta na faɗin, "Aiki Asabe kam riba biyu in ji sauro, wato tun kan ma ki fara cin kuɗin yar ga alama na uwar zaki fara ci." Murmushi ta yi a fili cikin murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ko kina so ko ba kya so kuwa, sai na saka ki a hanyar bariki kina kawo min kuɗi ta jikin alhazawan birni da manyan 'yan kasuwa da na siyasa. Don kyawun nan naki da dirinki za ki iya fusgar maza da su." Wani irin murmushi ta yi, sanan ta kwashe tuwon a cikin roba ta nufi cikin ɗakin. Sai da Asabe ta matsa wa Antimami sannan ta ci tuwon nan bayan sake haɗo mata ruwan zafi da ta yi. Haka ta yi ta nan nan da Nadiya Antimami kamar ta goya ta, ta yi ta tambayar me take so ta ci ko kuma ta sha a yi mata. Ita ko Nadiya Antimami abin har mamaki ya dinga bata na tsantsar kulawar da take samu daga Asabe. Musamman da ta ga ta yi ta shiga gidajen unguwar a wannan ranar tana faɗa musu wata 'yar uwarta ce da ta dawo gunta ta haihu, sai ko ga mutane suna ta shigowa ganin jinjira, suna wa Antimami barka game da addu'ar Allah ya raya. Haka aka yi ta zaman jego da mutanen unguwa har ranar suna ta zo. Asabe da kanta ta ba ɗaya daga cikin tumakanta da take kiwatawa aka yanka, don Asabe har da sabbin ɗinki kala huɗu ta yi wa Nadiya Antimami. Sannan ta siya wa jinjirar sabbin kaya kala shida, na gwanjo kuma kala 10. Ya dai ta ci sunanta Salma, kamar yadda Antimami ta shaida wa Asabe tana so a sanya mata wannan sunan. Asabe ta tara mutane, an yi suna an tashi lafiya, don ko Nadiya Antimami har da 'yan kuɗin da ta samu da mutanen da Asabe suka bata. Da aka ƙirga su sun kai kusan ₦10,000. Kodar ta ce Asabe ta ɗauki koda wani abin ne a ciki, amma ta ce a'a, ta bar su, ta gode, ta je ta yi wa kanta hidima da Salma. A zuciyar Antimami kuwa sosai take mamakin kirkin Asabe yanzu gare ta. Yayin da a zuciyar Asabe take faɗin, "Ki yaye 'yar taki kawai, a sannan ne zaki san inda na dosa da ke." Haka Antimami ta ci gaba da zama a gidan Asabe, komai tare suke yi, iyaka dai idan lokacin tafiyar ta wajen sana'a yayi ta tafi, idan lokaci yayi ta dawo, ita kuma Antimami ta wanke kayan sana'ar. Sai kuma gobe idan Allah ya kai rai. Haka lokuta dai suka yi ta tafiya har sai da Salma ta shekara 2 cif cif, sannan Nadiya Antimami ta yaye ta. Lokacin ko Salma har ta fara tafiya, to a sannan ne Asabe ta fara nuna wa Nadiya Antimami manufarta na san ta dinga haɗa ta da masu kuɗi suna samun kuɗi. Amma Nadiya Antimami ta nuna ita sam ba za ta iya wannan ƙazantacciyar rayuwar ba. Hakan ko ba ƙaramin hasala Asabe yayi ba, ta daina yi mata komai, hatta abinci ba ta bata, cewa ta yi ta je ta dinga aikin ƙarfi tana ciyar da kanta da ‘yarta, dan ba ajiye ta ta yi ba. Dan ma ta yi sa'a bata kore ta ba. Kan dole ta sa Nadiya Antimami shiga makwabtansu tana musu aikin wankau da wanke-wanke. Suna biyan ta sannan suna bata abinci. A haka dai take kulawa da ‘yarta da ita kanta. Lokacin da Salma ya rage saura wata 4 ta cika shekara 5, lokacin Allah ya yi wa Hajiya Sayyada rasuwa, wato gidan da Antimami ke aiki. Da yake daman matar dattijuwa ce, hakan ko ba ƙaramin garari ya sake jefa rayuwar Antimami ba. Don tun bayan rasuwarta ko ina ta je neman aiki a unguwar ba sa ɗaukar ta, wai gudun su yanda take da kyawun nan kada mazajensu su ganta su aure ta daga yin aikatau. Kankace mai Antimami ta sake shiga halin kunci, wanda da ƙyar idan Asabe ta ga dama take san mata ɗan abinci cikin ɗan plate ita da ‘yarta. A haka ne kuma tafiya ta kama Asabe zuwa garin Jos. Garin rogo kwano ɗaya ta ajiye wa Antimami, sai gishiri idan komai babu. Haka ta kwasa ta yi tafiyarta wasa-wasa har Asabe ta kwashe wata 3 babu ita babu labarinta, wanda tsakanin lokacin dole ta sa Antimami tuyar awara a nan ƙofar gidan da maraice saboda ta dinga rufawa kanta asiri. Kwatsam cikin wata na huɗu tafiyar Asabe, a wata safiyar Alhamis, Nadiya na ta shirin zuwa kasuwa don ta yi sayayyar kayan sana'arta. Kawai ta ga ƙarti sun shigo mata suna ta faman kwasar kayan gidan suna watsawa a waje. Nan fa ta tashi hankalinta a tashe ta fito tana tambayar su ba su. Kai tsaye suka ce mai gidan ne ya saka su. Don ya ce kusan shekara 2 kenan Asabe bata biya shi kuɗin hayarsa ba, don haka ya kore ta. Dafe kai Nadiya Antimami ta yi don sai yau ta san ba gidan Asabe ba ne na kanta. Tana ji tana gani suka gama fito da komai na gidan, sannan suka sa wa gidan kwaɗo suka yi tafiyar su. Haka ta tsugunna a nan waje, Salma na saman jikinta sai wasan ta take yi hankali kwance. A nan ne kuma ta yanke wa kanta hukuncin dole ta san inda dare ya yi mata. Tunda ta lura duk mutanen unguwar yanzu ba wai kula ta suke yi kamar da ba.
Tunda suka fahimci ita ba 'yar uwar Asabe bace ta gaskiya. Salele wani mai shago ne a nan cikin unguwar da ke kusa da gidan Asabe, suna kirki sosai da Anti Mami. Don haka wajensa ta je ta shaida masa dukkan abin da ya faru, sannan ta roƙe shi alfarma ya ajiye wa Asabe kayanta a gidansa, duk sanda ta dawo sai ya bata. Haka ko ya amince yana kallonta har ta ɗauki 'yar jakar kayanta tare da goya 'yarta ita ma. Ta fice ta bar unguwar tana sharar ƙwalla. Rasa inda za ta yi ta yi kawai, tafiya kawai take yi har kusan la'asar, sannan ta iso wata babbar unguwa wacce take da ƙarancin jama'a sosai a cikinta. Don yawancin gidajen duk gate ne a unguwar, kusan kowane gida a rufe yake. Nan ta samu waje ta zauna kusa da wata darbejiyar bishiya ta yi tagumi. Banda ƙugin yunwa babu abin da cikinta yake yi. Dan sauƙinta ma ba sallah take yi ba, gefe guda ta ji kukan Salma na tashi kaɗan kaɗan. Sauko da ta yi tana kallonta, ta san Salma na da haƙuri sosai, ba ta fiye yi mata kuka ba, sai idan tana jin yunwa sosai da sosai. To yanzu ya za a yi kenan? Gashi cinikin awara ta duka ko 200 ba su kai ba. Dan ta riga da ta kai markaɗen wake tun jiya da daddare. Gashi kuma unguwar tsit, ballantana a samu a sai wani abu. Sannan gashi idan ta ce za ta bar wajen wata doguwar tafiya ce za ta sake jigata. Rungume ta yi a cikin jikinta tana rarrashinta tana faɗin, "Yi haƙuri Salman abbinta, yunwa kike ji ko?" Gyaɗa mata kai Salma ta yi tana sakin ajiyar zuciya alamun eh. Nan ta ce, "To shikenan ya isa, zauna a nan bar na je na nemo miki ko da biskit ne sai ki cikin jiyar albarka. Ai za ki zauna a nan har na dawo ko?" Sake gyaɗa mata kai Salma ta yi. Cikin murmushi Anti Mami ta ce, "To shikenan kada ki damu, yanzu nan zan dawo insha Allahu, kada ki je ko ina kin ji yata." Haka Anti Mami ta bar wajen tana yi tana waiwayen Salma har ta ɓacewa ganin ta gaba ɗaya. Sai da Nadiya Anti Mami ta ɗan yi nisa daga unguwar kaɗan sannan ta samu wani shago ta shiga ta siyo biskit ɗin ₦70 guda ɗaya, sannan ta haɗo musu da fiye wata guda biyu. Tana fitowa daga shagon nan ta hangi wata makekiyar baranda shaƙe da mata iyaye da 'ya'ya gami da jikoki, kowanne da ƙullun kayansa. Kallon da take sake ƙare musu ne ya tabbatar mata da cewa mutanen nan 'yan gudun hijira ne, tausayin kansu ne ya kama ta don ta san yanzu kam tsakaninta da su duk ɗaya ne. Tunda dukkaninsu sun baro gidajensu ne. Tana shirin barin duban wajen kenan domin ta tafi zuwa ga 'yar tata, nan ta ga wata mota faratas ta shigo unguwar ta tsaya a daidai barandar nan. Wanda kankace mai sai gani ta 'yan gudun hijirar nan sun mimmiƙe gaba ɗayansu sun jera layi, gani ta yi wani babban mutum ya fito daga cikin motar jikinsa sanye da kayan likitoci farare tas. Haka ma idanunsa saye da farin glass yana bin layin mutanen nan yana ta rarraba musu kuɗi suna karɓa suna murna game da godiya. Haka ta juya ta tafi tana sake waiwayensu. Tana cikin tafiyar ne ta ga wasu matasa guda huɗu suna faɗin, "Kai ku yi sauri ko ma isa, ga Dr. Muhammad can mai raba alheri ya zo. Mu je mu ma mu karɓi namu kasan ko ma cici ma mai kyau mu ma." Haka suka wuce ta, ita kuma ta miƙe hanya sosai har ta iso inda ta bar Salma. Nan ko ta same ta har ta fara yin gyangyaɗin bacci. Ai kam tana jin mamar ta ce "'Yar albarka." Ga mamakinta sai ta ga ta dawo da biskit. Allah sarki. Don haka Salma ta miƙe ta yi ta murna tana cin biskit ɗin nan don dama ita ma bociyar son biskit ce. Anti Mami ko guda biyu kawai ta ɗauka ta bar wa Salma sauran. Sannan ta ɗauki ruwa ɗaya ta sha. Ta yi jigum tana kallon Salma, zuciyarta tunani take yi, yanzu ga dai shi Salma ta isa sawa a makaranta. To da me kenan za ta saka Salma a makaranta har ta yi ilimi? Sauƙinta ma ta fannin Arabi tuni ta yi nisa da koya mata ƙananun surori da haruffa a bakinta gami da sunayen Allah. Kuma da yake Salman tana da ƙoƙari har ta haddace su, haka nan Anti Mami ta ji hawaye yana zubo mata don ta san babu yanda za a yi ta cika wa mijinta Almustapha burinsa na ganin Salma ta yi karatu mai zurfi da har za ta gaje shi ga siffar aikinsa na lauyanci. To da me za ta tsaya mata ma ta yi karatun nata alhali ba ta da kowa ne? Ita kam Allah na gani ba za ta bi hanyar banza ba don ta samu kuɗi ta sa ta yi wannan karatun. Ta san akwai Allah kuma shi za ta ci gaba da miƙa wa lamuranta. Inda rabon za ta yi karatun shi ya san hanya mafi sauƙi da zai ɓullo musu ta yi. Idan kuma babu rabonta shi kenan, dama haka Allah ya kaddaro musu, duka cikin kundin kaddararsu ne. Ji ta yi Salma na goge mata hawaye. Cikin muryarta na yara tana faɗin, "Ki bar kuka mama, wane ne ya doke ki ne? Zan je na rama miki." Cikin murmushin ƙarfin hali Nadiya Anti Mami ta rungume Salma tana shafa bayanta tana faɗin, "Babu wanda ya doke ni yata, yi barcin ki kin ji ko?" Haka ko Salma ta kwanta jikin mamarta har ta yi bacci. Cikin mamaki Nadiya Anti Mami ta ga motar nan ta ɗazu ta shigo cikin unguwar nan. Ta yi hon a daidai gidan nan da take zaune jikin darbejiya. Nan ta ga mai gadi ya buɗe motar ta shige ciki, an kuma maido motar an rufe. Shiru ta yi tana bin gidan da kallo don ta fara tunanin wani abu a can cikin ranta zuwa yanzu. Ba da jimawa ba ta ga kaɗan daga cikin matan nan 'yan gudun hijira sun shigo layin. Wasu daga cikinsu na shiga ɗaiɗaikun gidajen da ke buɗe suna ƙara baratowa suna yin gaba. A haka har ya rage saura wata mace ƙwaya ɗaya daga cikinsu da ta yi saura a wajen.
Ta zauna kusa da gidan doctor tana baiwa 'yarta nono da take kuka. Dan sauran kam sun riga da sun bar layin sun shiga wani kuma. Tsam Nadiya Antimami ta miƙe tsaye. Bayan ta kwantar da Salma akan zanin goyonta, ta nufi gurin wannan matar, tana isowa wajen ta yi mata sallama. Nan matar ta amsa bayan ta ɗago tana dubanta. Zama Nadiya Antimami ta yi kusa da ita tana murmushi ta ce, "Ni ma almajira ce ‘yar uwarku, kin ga inda nake zaune can." Ta yi maganar tana nuna inda ta baro Salma a kwance. Matar ta ce, "Allah sarki, da yake mu ma 'yan gudun hijira ne ni da 'yan uwana. A nan bayan layin nan wani bawan Allah ya ba mu rumfarsa. A can ne muke kwana, da gari ya waye kuma sai mu bazama mu shiga cikin gari mu barato abin da za mu ci mu da yaranmu." Girgiza kai Antimami ta ce, "Allah sarki, Allah shi dafa mana baki ɗayan mutu." Matar ta ce, "Amin." Lokacin ko har ‘yarta ta gama shan nono ta goya ta, ta duba Antimami ta ce, "Ko za ki bi ni ke ma mu je yawon baran tare?" Waigowa Nadiya Antimami ta yi ta dubi Salma da ke barci sanan ta ce, "Babu komai. Idan babu damuwa dan Allah zan tambaye ki wani abu, ban sani ba ko kin sani." Matar ta ce, "To babu komai, Allah ya sa na sani, ina jinki." Antimami ta nuna gidan da likitan nan ya shiga ta ce, "Waye mai gidan nan?" Matar ta juya ta kalli gidan sanan ta ce, "Allah sarki, nan ai gidan wani babban likita kenan, sunansa Dr. Muhammad, mai kirkin gaske ne. Yana ba mu kulawa duk sanda muka sauke zangon mu a nan yankin, don ko ɗazun ma ba da jimawa ba ya gama raba mana kuɗi ni da 'yan uwana." Shiru ta yi da maganar sanan ta sake duban Antimami ta ce, "Hala ko kin san shi ne?" Girgiza kai Antimami ta yi ta ce, "A'a, ya man kama dai da wanda na sani ne." Matar ta ce, "Yana da kirki gaskiya, don sautari nakan ji mutanen unguwar nan suna yaba kirkinsa don sun ce mutumin jama'a ne shi ɗin. Don hatta asibitinsa har da ɓangaren talakawa ya buɗe ana musu komi cikin sauƙi, komin tsadar abin kuwa." Ta ƙara she maganar tana ida miƙewa tsaye, ta sake kallon Antimami ta ce, "Mu tafi ko?" Sosai Antimami ta yi zurfi cikin tunani, har bata san matar nan tana mata magana ba. Sai da ta taɓo ta sannan ta dawo daga tunaninta. Ƙara maimaitawa Antimami maganar da ta yi. Girgiza kai Antimami ta ce, "Babu komai, ki je kawai, in ya so gobe sai ki biyo min mu tafi. Kin ga ‘yata na barci, ban da kuzarin iya jure tafiya da ita da goyo. Dan yanzu haka yunwa nake ji wallahi ‘yar uwa." Kallon tausayi matar ta dinga bin Antimami da shi na tunanin ashe akwai masu rayuwa a haka irin tasu. Lallai kam ita ma ta san kuncin rashin abinci na in an samu a ci, idan ba a samu ba kuma a yi haƙuri. Don haka abincin da ke cikin jakar ta kulle cikin bakar leda shi ta ɗauko ta miƙa wa Antimami ta ce, "Amshi ki ci ‘yar uwa, ni na wuce, sai mun sake haɗuwa idan Allah ya kai mu." Godiya Antimami ta yi mata sosai. Matar ta ce, "Haba, kar ki damu. Ai duk ɗaya ne tsakanin ni da ke. Kin ga ko dan na taimake ki kaina na taimaka, dan duk wanda ya taimaki wani Allah zai ji kansa shi ma. Don haka kamun na tafi, suna na Lauziya, kefa?" Antimami ta ce, "Suna na Nadiya." Nan suka sake yin sallama, Lauziya ta wuce, ita kuma Nadiya Antimami ta dawo wajen zamanta tana ci gaba da sake kallon saitin gidan Dr. Muhammad kafin ta fara cin abincin. Haka ta ci abincin sosai har ta rage wa Salma, don abincin na da yawa. Tana gamawa ta buɗe jakarta ta ɗauko biro da takarda ta fara rubutu tana goge ƙwalla. A haka har ta gama rubutun ta ninke takardar ta maida ta cikin jakar kayan Salma ta ajiye ta. Tana nan wajen har aka yi magariba. Tana ganin lokacin da Dr. Muhammad ya fito daga gidansa hannu riƙe da sallaya da casbi ya shiga wani masallaci da ke gaba da gidan nasa. Kuma tana jin sanda Salma ta ƙara shigewa jikinta ta yi lamo don bata jima da gama cin abincin da maman nata ta rage mata ba. Kamo ta ta yi suka dawo ƙofar gate ɗin gidan doctor suka zauna. Tana nan har aka yi sallar isha'i. Hango Dr. Muhammad Antimami ta ya nufo gidan nasa, don haka da sauri ta ce wa Salma, "'Yata, tsaya a nan, bari yanzu nan zan je na dawo, ba zan jima ba." Da sauri ta bar wajen ta koma can bayan bishiya ta ɓuya. Tana leƙen Salma da take faman kuka tana kiran mamarta, hawaye sun yi kace-kace da fuskarta. Don yanayin wajen ya tsorata Salma sosai, musamman rashin wadataccen hasken da ke gurin. Sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan